Fafata da muka ɗan Tula, alhamdulillahi, duk da ban buge shi ba. Gaskiya alhamdulillah, tun mun yi dambe da shi na fita laya, kuma dambe mun ga da mun kai na yau shi a na uku. Amma duk damben da mun kai na buge shi, sai dai wanga na uku da muka yi shi ɗaya muka dambe ba kisa ni da shi.
Ba ka ganin ya kai wani level tunda har ya taɓa muku ɗaya daga cikin zakakurinku? Ba ka ganin kai ma ka shiga a tsorace?
A bajin tsoro, ba tsoro fara gaba. Dambe ya ne ɗaya yalo, tunda mun yi dambe da shi na buge shi, mun ƙara yi na buge shi. Yau na uku ne muka so mu yi.
Ganin cewa ya kawo Bahagon Mai Takwasara, ka san ɗan Yalon Tula ya canza.
Gaskiya ne, amma ni ma ana canza, kuma ni buƙaci mu yi dambe da shi dan ɗaya buge Bahagon Mai Takwasara ko ina rama kuma na nemi
To kuma sai dai fansan bata samu ba.
na nemi in rama kawai zuwa abba ba.
To ba ka ganin ya kai wani mataki da sai dai kawai ku yi mishi addu'a ko ku ce Allah ya kiyaye?
A bai kai matakin da bai kai wannan mataki ba na cewa in ji gaban shi. Gaskiya yanzu ba ɗan dambe nake gaba duk Najeriya dambe kudu har arewa babu shi.
Kana nufin yanzu duk zaɓaɓuran da ke ciki, su Alasan, su waye, su Ramadan, ba wani wanda kake tsoro a Jamusa?
Gaskiya duniya da ban taɓa jin shakku kowa ga dambe ba. Ba shi ɗan dambe da nake shakku.
Ya duk da irin fice da Alasan yayi ya kawo Dogo Mai Takwasara gaba ɗaya tsohon sarkin.
Eh, gaskiya ne, amma ni ma ai kaga irin fatattakawa da nake mai. Kaga damben da muke ina fatattaka shi kawai dai faɗo abba ta kama kowa mu da ni da shi.
To Alasan abin yanzu Alasan yana jinka, ba ka ganin gaban ka yana faɗuwa?
Gabana ko da ƙwara azara bai faɗo saboda mun yi dambe ba kisa, mun ƙara yin ba kisa, mun ƙara yin ba kisa.
To wani sako kake da shi wa Alasan?
Ban da sako ga Alhassan, kawai ina jin raya za mu ƙara haɗuwa da shi.
To in wani ya ji haka zai ɗauka ai tsoro kake ji.
In ce ma ba gaba.
Ka ji tsoron Alasan tunda har ba ka da sako gare, kuma ka san za ku iya haɗuwa ko da yaushe.
Na gama ban da sako gare, ban da sako gare, sai dai kawai ina jiran mu haɗu da shi. Kuma duk inda muka haɗu muna dambe. Duk sita inda muka haɗu da Alhassan to sai mu yi dambe da shi.
Kudawa fa, muka dawo ɓangaren kudawa.
Kudu ba mai muci.
Duk da dai wani ɗan tashensu da ya taso kwanan nan ya bari ya dawo, ka kawo shi a satin da ya wuce.
To wannan ai tun yana tashi, tun yana tashi ne na buge shi.
Kuma abokin damben ka ne.
Wani ya mana tun kashi shi daina dambe yana tsakanin tashi ne na buge shi.
Ban gane tun yana tashe ka buge shi ba.
Kuma yanzu ya dawo mun haƙa da dambe na ƙara buge shi.
To yanzu wani sako kake da shi a madadin Guramaɗawa ga Jamusawa da Kudawa gaba ɗaya, ganin yanzu za a tunkari wani gasa da za a sa da jiha-jiha, kana ganin za ka iya cin wani abu a wannan gasar?
Wannan ba hargaba ba tsoro, ni ina ga bai ƙinin ma insha Allah ina fatan in ci wannan wasa.
Kana nufin za ka iya zama sarki a wasan?
In Allah ya da ina fatan in zan zakara ga wannan wasa.
To kana da wani atisaye ne da kake na musamman domin fuskantar irin wannan gasa mai zafi?
Ba wani abu da nake da fargaba gare zuwa gare, kawai gaba gadi ina fatan nasara ne.
To saƙonka ga Jamawa ga wannan wasa da ke
Saƙona ga jama'a, kashin su ya bushe. Insha Allah wanga karo sabon shekara sabon dambe, in dai gani ga wuta wuta ga Bahagon Mai Takwasara, ga na baya gare mu, na ga ni ga Bahagon Mai Takwasara, ga wuta wuta, sannan ga ma na garkuwa, ga Bahagon Zayyanu.
Kana ɗaga musu yatsa, ka ɗaga yatsan sosai su gani. Ganin kuma wuta wuta yau bai kai labari.
Wuta wuta ya kai labari, ai damben kawai lokaci ne kawai.
A yau an ce bai yi wuta wutan da aka san shi da shi ba, Dan Aliyu ya fi ƙarfin shi kenan a yadda kai ka kalli wasa.
Ai da bai taɓa ƙarin wuta wuta ba, bai taɓa yin ƙarin wuta wuta ba, kawai yanayi ne na wasa.
To kai ma na ji labarin kana tsoron haɗuwa da Ɗan Aliyu, ba ma magana wuta wuta ba.
Da Ali ba, ai na ga ma ni ba ɗan dambe da nake jin tsoro, ba ɗan dambe da nake jin tsoro ba a yi shi ba gaskiya.
Za fa a haɗu.
A haɗu ko da wa ko da baranwa, an ni gurma ne.
To shi kenan, Allah ya kai mu.
Amin sun amin, na gode.
Ya tabaraka. Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.